نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 98. Bayanai da muka yi game da abin da ya shafi ɗakin Ka'aba. Ja'alallahu al-Ka'bata al-Bayta al-Harama qiyaman lin-nas wa shahr al-haram wal hadiya wal qala'id. Allah ya ce ya sanya ɗakin Ka'aba, ma'ana harami, ya zama jigo da ƙashin baya na inganta rayuwar mutane duniyarsu da lahirarsu. Haka ya sanya watanni masu alfarma, haka ya sanya hadaya. Allah ya ce duka ya zama jigo ga rayuwar waɗanda suka yi imani da Allah. Ibada ce mai albarka. Ibada ce mai albarka. Kira ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wadda Ubangiji ya mishi arziki da wadata ya yi ƙoƙari ya je ya sauke farilla da yake kanshi. Mutanenmu sukan ɗauki al'amarin aikin haji kamar wani aiki ne na ganin dama. Mutum ma'ana shi zai saka lokacin da ya ga dama ya je. Yadda aka sanya ma sallah lokaci, aka sanya ma azumi lokaci, aka sanya wa fidda zakka lokaci, haka Allah ya sanya ma aikin haji lokaci. Lokacin da ya baka damar tafiyan, a lokacin yake so ka je, ba kai ne za ka zaɓi lokacin da kake so ka je ba. Ta iya yiwuwa lokacin da shi ya kira ka kaki zuwa a lokacin da ka zaɓen kuma in ka je ai ba kai da ka biya bukatun kanka ba. Al-istita'a liman istata'a ilaihi sabila. Da yawa mutanen mu sukan ga wannan istita'an kamar ganin dama ne lokacin da mutum ya ga dama. Saboda haka na da wadatar da zai je ya sauke farilla, sai ce zai bari sai baɗi, sai ce sai zai bari sai lokaci kaza. Kuskure ne. Idan ka mutu Allah ya baka dama da wadatar da zaka sauke wannan farilla, baka sauke ba, akwai matsala. Akwai matsala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man arada alhajja falyata'ajjal. Al-Imam Abu Dawud ya fidda hadisi, Malam Albani ya hassana shi. Man arada alhajj, annabi ya ce duk wanda ya nufi aikin haji ya samu dama na ya je ya yi aikin haji, falyata'ajjal. Annabi ya ce ya yi gaugawa ya je, domin rayuwa ba ta da amana. Annabi ya ce ya je ya yi gaugawa ya je. Wani ba zai je aikin haji ba sai ya yi gida, sai ya yi mota, sai ya yi kaza.
Irin waɗannan idan aka ritsa da kai baka je ba, za ka yi ɗan da na sani. Har aure malamai sun tattauna, shin ya halatta mutumin da yake da wadata sai ya yi aure kafin ya je aikin haji? Ibn Taymiyyah ya ce idan har auren farilla ne akan shi, na wajibi ne, ma'ana in bai yi auren ba zai iya fadawa cikin zina, to ya yi aure kafin ya tafi. Amma in yana da wadata kuma zai iya kame kansa ba tare da ya fada cikin zina ba, to ya je ya aikin hajji ya dawo tukuna. Wadda aka yi mishi wannan fatawan ya ce sai ya sayi mota tukunne je ya aikin hajji? Ba ya ce sai ya sayi mota tukunne je ya aikin hajji. Ya zam dokoki na Allah muna jin tsoron Allah wajen aiwatar da su. Kun ga Yahudawa da Allah ya yi ta tsine musu albarkan nan, ba fa dokokin Allah ne kawai ba su bi ba, ba fa duka dokokin Allah ne ba su bi ba, canki-canki suke yi. Yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. Abinda ya musu su yi sai su yi. In utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fahdharu. Idan doka ta dace da abin da suke so sai su bi, wacce bata musu ba sai su ajiye ma Allah dokarsa. Mu yi ƙoƙari mu yi biyayya ma Allah, mu yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin mu samu tsira. Kuma kamar yadda muka yi ta ambatawa, ka kalli aikin haji, ba wani abu da za ka je ka yi wa Allah, duk abin da za ka je ka yi alkhairi ne da kai za ka ribata. Da ya kira mutane ya ce su zo su yi aikin haji, wa azin fin nasi bil hajji
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج عميق.
ya atina. Sake ayon.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Liyashhadu manafi'a lahum.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yi kira zuwa ga aikin haji, Allah ya ce mishi wa'azin fin nasi bil hajji. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ka yi kira mutane su zo su yi aikin haji. Sai ya ce ma Annabi Ibrahim ya atuka rijalan wa ala kulli damirin, za ka ga waɗansu da ƙafa sun tuttuɗo. Wa ala kulli damirin, waɗansu da su zo akan abin hawansu. Ya atina min kulli fajjin amik, za su yi ta zuwa daga lungu mai nisa, lungu mai zurfi. Kamar wani ne ya ce Allah in sun zo to me da su yi a nan? Ya ce liyashhadu manafi alahum, su zo su halarci amfanin da na ajiye musu su koma gidajensu. Finish. Iya abin da Allah ya ce kenan. Wani alkhairi ya tara abun ya ce ku zo ku ɗiba ku tafi. Wa'adhin fin nasi bil hajji, Allah ya ce ka yi kira mutane su zo su yi aikin haji. Ya atuka rijalan, waɗansu Allah ya ce da su zo maka a ƙafa. Wa ala kulli damirin, waɗansu da su zo akan abin hawansu. Ya atina min kulli fajjin amin, za su zo daga kowane lungu mai nisa. Shi yasa wani zaka samu sanadiyar tafiya aikin haji ya taɓa zuwa ƙwaryar cikin garin Bauchi. Yana nan a ƙauyensu, bai taɓa shigowa Bauchi ba, sanadiyar zai tafi aikin hajji ya zo Bauchi. Allah ce to za a yi ta fitowa daga lunguna, daga ƙauyuka masu nisa. Kamar wani ne ya ce Allah to wannan kira, waɗansu su zo da ƙafa, waɗansu akan abin hawa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, Allah duka a fito a zo aikin hajji, me a cikinsa? Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum. Allah ya ce su zo su halarci amfanin da na tanadar gare su. Alkhairi za ka je ka ɗiba, in kai rowarsa ka yi ne makanka. In kai rowarsa ka yi ne makanka. Idan ka ƙi ka ƙi ne makanka. Ka dubi irin alkhairan da ke cikin waɗannan ibadodi da abin da za ka samu.
Malam Abdullahi, ka duba ranar Arfa. Annabi ya ce alhajju Arfa. Alhajju Arfa. Annabi ya ce ai Arfa shine aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce afdalu du'a, afdalu du'a, du'a yaumi Arfa. Annabi ya ce mafi falalar addu'a, a wata riwaya khairu du'a, du'a yaumi Arfa, mafi alkhairin addu'a in dai a ɗaga hannu ne a roƙi Allah, annabi ya ce ta ranar Arfa. In dai a roƙi Allah ne, wacce tafi falala mafi alkhairi in dai ka roƙi Allah ne a biya maka buƙata, annabi ya ce ranar Arfa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin addu'a da zaka roƙi Allah, to ka dubi yadda rayuwarka take, ka dubi yadda kake buƙatar roƙon Allah, ‘ya'yanka suke buƙatar roƙon Allah, iyalanka suke buƙatar roƙon Allah, ‘yan uwa da masoya, al'umma, ƙasarka take buƙatar roƙon Allah. Ka kuma duba janibin lahirarka, yadda kake neman dace da rahamar Allah. Kana so Allah ya yafe ka, Allah ya gafarta ma, kana so Allah ya shirye ka, kana so Allah ya rangwanta maka azaban kabari, kana so ka tashi a ranar alkiyama ka samu hisaban yasira, kana buƙatar awu mai sauƙi, kana buƙatar tsallake siraɗi a cikin aminci, kana buƙatar aljannar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arfa. Annabi ya ce babu wata rana da Allah ke zunzurutun 'yanta bayinsa daga wuta kamar ranar Arfa. Ma min yawmin akthar min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arfa. Ba wata rana da Allah ke zunzurutun yanta mutane daga wuta. Wane ya sha, wane ya sha, wane ya sha, wane ya sha. Annabi ya ce kamar ranar Arfa. Wa innahu layadnu thumma yubahi bihimul mala'ika. Yakan kusanci bayi a Arfa, ya nuna wa mala'iku matsayinsu, sai ce musu ma'ara da haƙula. Zai ce wa mala'iku wannan taron me suke so ne suka taro a nan? Wani daga China yake, wani daga India yake, wani daga Najeriya yake, wani daga Sudan yake. Ma'ara da haƙula da su ce Ubangiji sun zo neman gafara da rahama, Allah sun zo neman alfarma da afuwa. Zai ce dukkan su na yafe su da waɗanda suka nema musu alfarma. Ka haɗa wannan da miliyan 2 ko miliyan 3? Annabi ya ce duk wanda ya samu hali ya gaggauta tafiya aikin hajji. Fa inna ahadakum la yadri ma ya aridu la. Annabi ya ce domin kowane ɗayan ku bai san me zai bijiro mishi, bai san me zai taso ba. In ka ce sai baɗin nan, baɗin ba ka san me zai faru ba. Dukiyar tana nan, lafiyar tana nan, kai ɗin kana nan, rayuwar tana nan. Annabi ya ce duk wanda ya samu dama ta'ajjalu ilal hajji. Annabi ya ce ku yi gaugawan tafiya aikin haji. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu la. Annabi ya ce domin kowane ɗayan ku bai san fa lokacin da ya san me zai bijiro mishi a wancan lokacin ba. Ta'ajjalu ila alhajj. Al-imamu Ahmad fi hadisin, Malam Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Annabi ya ce ku gaggauta tafiya ku je ku sauke farilla. Annabi ya ce ɗayan ku bai san me zai taso mishi ba idan bai tafi a lokacin da Ubangiji ya kira shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Waɗanda suke da wadata, waɗanda suke da wadata suke da hali, su je su sauke farilla, su je su biya, su je sauke farilla. Idan ka yi, ka yi wa kanka. In ka ƙi, ka ƙi wa kanka. In ka yi, ka yi wa kanka. Amma dai in Ubangiji ya baka dama Na ka je ka sauke farilla, ka ƙi ka je ka sauke farilla, ka biye ma wannan harƙallar rayuwar, za ka zo ka yi nadama. Allah ya samu dace. Allah sai ce ilamu annallaha shadidul iqab. Ku sani cewa Allah mai tsananin uquba ne, wa annallaha gafurur rahim. Sannan Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To yau za mu tashi a farkon aya ta 99. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma'alar rasuli illal balag, ba abin da ke kan manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan manzannin Allah, illal balag. Allah ce sai isar da saƙon Allah. Jama'a mun ji iya abin da ke kan kowane manzo daga cikin manzannin Allah. Ma'alar rasuli illal balag, ba abin da Allah ya ɗora na wajibi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan manzannin Allah sai isar da wannan saƙon Allah. Ma'alar rasuli illal balag, ba abin da ke kan manzo sai isar da saƙon Allah. Shiryas da mutane baya hannun manzo. Jama'a mun fahimta? Abin da ke kansa ya isar da saƙon Allah. Amma a ce wannan ya shiryu, wannan sha'ani ne na Allah. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Laisa alaika hudahum, shiryar da su Allah ya ce baya hannunka. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Allah ya shiryar da mu. Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryas da wanda kake so ba. Walakin Allah yahdi man yasha, amma Allah shi ke shiryas da wanda yake so. Shiriya tana hannun Allah. Me ke kan manzo shine ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Jama'a muna fahimta? Shi yasa al'ummomin da suka shuɗe da yadda mutanen Makka suka yi ta ƙalubalantan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zo musu da azaba, a zo musu da azaba, a zo musu da azaba, sai ka ji manzo ya ce baya hannuna. Ma ala rasuli illa albalag. Azabtar da mutum baya hannun manzo. Innamal ilmu inda Allah wa uballigukum ma ursiltu bihi. Annabi Hudu ya ce ni dai ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi. A dace wannan sha'ani ne na Allah. Azabtarwa sha'ani ne na Allah. Ba da aljanna sha'ani ne na Allah. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum fa inna ma alaikal balag wa alaina alhisab. Allah ya ce kai naka isar da saƙon. Allah ya ce mu ne da mu yi hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar ko bai isar ba? Ya isar. Yawwa, ya isar. Yanzu abin da ya rage mini da ni da kai, ko mu bi ko kar mu bi. Ya isar, ya isar, ya isar, ya isar. Yana daga cikin abin da wataran ya tambayi sahabbansa ranar Arfa, a hudubar da ya yi ranar Arfa, ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama fama antum qa'ilun. Annabi ya ce Allah zai tambaye ku a kaina ranar alkiyama. In ya tambaye ku halina da da'awata, me da ku ce? Annabi ya ce ku gaya mun na ji amsar da za ku bashi. Ba haka Allah ya ce ba? Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah sai da ya rantse ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, zan tambayi waɗanda na yi aike gare su, ba mu al'ummomin manzannin ba. Sai ya ce fala nas'alanna al-mursalin, sannan zan tambayi su ma manzannin. Nan gaba kaɗan da ku ji yadda Allah ya tsaye da Annabi Isa yake mishi tambayoyi. Ai ka san in dai za a tambayi Annabi Muhammadu, ai da a tambaye ka. In dai manzo bai kauce ma a tambaye shi ba, ai ba za ka kauce a tambaye ka ba. Annabi ya ce antum tus'aluna anni, Allah zai ce ku mishi jawabi, ku yi comment a kaina, fama antum qa'ilun. Annabi ya ce me da ku gaya wa Allah? Qalu nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta.
Suka ce za mu gaya wa Allah ranar alkiyama, za mu ba da shaida a gaban Allah, annaka qad ballagta, duk aikin da ya aiko ka da shi ka gaya mana. Wa addaita, ka sauke nauyi da ya dora maka. Wa nasata, ka mana nasiha dukanmu. Lokacin da suke cewa za mu ce Allah wa Allah, ka mana kaza, ka mana kaza, ka sauke wajibin da aka dora maka, annabi sai ya daga hannun shi sama yana Allah ka shaida, Allah ka ji abin da suke faɗa, sun shaida saƙonka na isar. Ya isar ko bai isar ba? To wallahi yanzu abin da ya rage da ni da kai da ke, yawa, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amin, amin. In ka ga dama ka ɗauki hanya tiryan tiryan, in ka ga dama ka yi watsi da aikin. Wannan dai duk wa kai ta ragewa, duk wa kai ta ragewa. Tafiya kuma ana ta yinta, tafiya ana ta yinta, tafiya ana ta yinta. Kai ne baka ankara ba. Ita rayuwa ko bacci kake shuɗewa take yi, ko bacci kake tafiya take yi. Ba za a tsayi da ita sai ka tashi a ci gaba ba. To wanda ya ga zai ma kansa faɗa, ya natsar da kansa, ya bi hanyar da ta dace ma kansa. Faman sha'a minkum an yastaqim. Allah ya ce wanda ya ga dama ya bi hanya tiryan tiryan, wanda ya ga dama Allah ya ce ya bi hanya tiryan tiryan, wanda ya ga dama ya bauɗe ya bauɗe. Amma abin da ke kan kowane manzo shine isar da sako, kuma dukkan manzannin nan sun isar. Annabi ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kun san mu ne za mu zama masu shaida akan duk al'ummomin da suka shuɗe. Za a kira Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya tambaye shi ce saƙon da na aiko ka da shi ka isar? Zai ce na isar Allah. Ku duba kusan shekara 950 yayi yana wa'azi, mutanen fir za su turje a gaban Allah su ce su ba su gan shi ba ma. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu da mu ba da shaida. Allah zai ce wa Annabi Nuhu to zai zama maka shaida ka isar? Ka duba adalci irin na Allah. Allah ai ya san ya isar, saboda a yi ta keke da keke. Shine yau matubular sara'i, saboda a yi ta keke da keke. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu da a kira mu ba da shaida. Alarammomi su yi ta ruwan ayoyi, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi.
نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
To haka Allah zai kira al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da shaida, a yi ta kawo ayoyi da suka tabbatar da Annabi Nuhu ya zo. To haka ne, kar ka ɗauka akwai wani abu da za a yi shi rufa-rufa, shine yau matubular sara'i. Komi da a fito da shi ne, komi da a fito da shi ne. A tambaye ka a baka dama. Ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba wani a cikin ku face Allah zai yi magana da shi kai tsaye. Annabi ya ce babu dan shamaki, ba wani mai tarjama wai da za a ce in Allah ya magana sai ya fassara maka. Kai tsaye zai tambaye ka da ka ji, ka ba da amsa, a yi maka tambayoyi. Ba wadda zai fassara maka abin da ake tambayar ka. Wannan abun da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne, zai faru, zai faru. Duk daren daɗewa za ka ga wannan abun ya faru. To amma ka ga mutane doctor akan duniyar nan, wani ya je ya shiga wai ƙungiyar tsafe-tsafe, wai saboda ya ci jarrabawa, wani saboda ya yi kasuwa, wani saboda ya samu matsayi a ofis, wani saboda ya shiga siyasa, a'a wani ya je ya kwana a bayan gari, dukkan su waɗannan abubuwa. Ai ya kamata wadda ya kai wannan matakin ai ya mallaki hankalinsa. Me ne mai daɗi da za ka ɗauka a garin nan? Kai ka zauna ka yi nazari, me mai daɗin? Ka bi Allah, ka bi Allah. Duk wannan abun yaudara ce kawai, duk wannan abun ɓata lokaci. Wani abu ne da zai je ya yi ta kai kawo. Kuma idan kana so ka more, yana daga cikin abin da muka yi watsi da shi shine ɗaukan izina daga waɗanda suka gabace mu. Ka dubi Alkur'ani cike yake dam da irin wannan umarni da Allah ya. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim.
يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من
قبلهم.
To irin waɗannan ayoyin da ka gansu da yawa, Allah sai ce wai ba za su ɗan kewaya ba ne a duniya su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Idan kana jin irin wannan harka na neman mata, harka na caca, harka na ƙwallo, harka na me, duk a natse, saboda kama kanka wa'azi, ka je ka rubuta shekara 30, ka bi waɗanda su ne tsoffin 'yan ƙwallon garin nan, ka bi tarihinsu. Gogaggun 'yan bayan garin, ka bi shekara 30 da ya wuce, ka bi ɗaya bayan ɗaya, ka ga wani yayi ya ƙare, wani yayi ya ƙare, wani yayi ya ƙare, wani yayi ya ƙare. Waɗanda su ne 'yan shaye-shaye da waɗannan abubuwa, idan dakewa ne a harkan bin maza, ki je ki bi tarihin karuwan shekara 30 ki gaya suka ƙare. Ki je ki bi shekara 30 da ya wuce, a bayan gari suwaye karuwan, a gidan dutse suwaye karuwan, ki bi. In dai harkan maza ne, bata rayuwanki kawai daki za ki yaga takardan tarihin rayuwarki ne. In dai wai za ki biye wa maza ne, in da ki biye wa maza ne, wallahi bata lokacin ki daki. In namiji dan arziki ne kawai ya fito ku yi maganan aure. In kin fahimci ba mutumin kirki ba ne, ki kama gaban ki, kama gabansa. In kin fahimci ba mutumin kirki ba ne, yayi hanyar saki hanyar ki. In kin ki, wallahi da ki ta ciza yatsa. In kin ki, zaki ta ciza yatsa. In dai maza ne, to waye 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 bai son ki? Ki je bakin titi, duk titin ayi ta wuce, waye zai ce bai son ki? Abinda mata suka gagara ganewa, doctor, ba su iya tantance mai son su a matsayin mata uwar 'ya'ya da mai sha'awansu, ba su iya bambancewa. Akwai wadda wallahi ko da mota aka haɗa miki shi, aka haɗa mishi ke, wallahi ba zai karɓa ya aure ki ba, amma zai iya shekara 10 yana ɓata miki lokaci. Akwai wadda fa zai ki aurentan, ya fito ya ƙi ya fito, ya aure ta ya ƙi ya aure ta, ta yi aure kuma a gidan auren bai batta ba. Wannan ba daƙiƙiya ba ce? Haka annabi ya ce a hadisi, ba abin da ya dace ga masoya biyu, annabi ya ce sai aure. Hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce ba abin da ya dace tsakanin mace da miji da suka ji suna son juna, annabi ya ce bayan aure. To su ba su iya bambancewa. Duk wanda zai musu kalmomi na soyayya, duk wanda zai dan abu nan ɗinsu, zai tura musu da charge card, zai dan musu kaza kaza kaza, wai masoyi ne. Ina na soyayya? Ba yadda za a yi haka ne, ba yadda za a yi wadda yake ƙaunar ki da soyayya ya sa ki tura mishi hoton tsiraicin ki. Ƙarya ne, ƙarya ne. Domin ran da ya kama ƙanwarsa ta tura, sai ta yi aman jini. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ke yana son ki, wadda kuma yake so ki zama mishi uwar 'ya'ya, zai yadda ki zama maras kunya? Zai yadda ki zama mai buɗaɗɗen ido a harkar rayuwar duniya? Ƙarya ne. Ba yadda za a yi wadda yake so ki zama ke ce uwar 'ya'yansa kuma ya yadda ki zama fitsararriya, ba zai yadda ba. Kawai sha'awar ki yake lalata miki rayuwa, ya lalata miki rayuwa, shikenan. Idan waɗansu suna son ki, to dama ke kuma kin yi cara kin ce sai shi yi, bayan sun tafi shi ma ya tafi abunsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To duk dai waɗannan ababa, in mun ji mun yi makanmu, in mun ki ji mun yi makanmu, in mun ji mun yi makanmu, in mun ki ji mun yi makanmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iso, ya isar, ya isar, ya isar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, ya isar, ya isar, ya isar. To ya rage mana, wanda ya ga dama ya kyautata, ya kyautata. Ina asantum, asantum li anfusikum. In kun kyautata, Allah ya ce kun kyautata ne makanku. Wa in asa'atum falaha. In kun bata, Allah ya ce kun bata ne makanku. Allah ya ce ma Allah rasuli illa albalag. Ba abin da ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai isarwa. Wallahu ya allamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanarwa, wa ma taktumun, da abin da kuke boyewa. Duk abin da muke yin nan don Allah muke yi, Allah ya ce a gaya mana ya sani. In ba don Allah muke ba, Allah ya ce ya sani. Ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun.
Allah ya san abin da kuke bayyanarwa a fili, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa. Duk kai kawanka Allah ya san me kake ciki. Allah ya san me kake ciki. To wannan abin da ke isar mana na sako shine mu zama masu tsoron Allah. Kar ka dinga mu'amala da mutane a matsayin mutumin kirki amma a ɓoye kai ba mutumin kirki ba ne. Kar ki dinga mu'amala da mutane a matsayin mutumiyar kirki alhalin ke ba mutumiyar kirki ba ne. Ya zama yadda kake a fili haka kuma kake a ɓoye. To ka dace kuma ka samu alkhairi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Qul, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yastawi al-khabith wa tayyib. Allah ya ce gurbatacce, Allah ya ce ba zai zam daidai da nagartacce ba. Al-khabis shine lalatacce, mummunan abu. Wa tayyib shine tsarkakakken abu. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u. Allah ya ce la yastawi al-khabith wat tayyib. Haram da halal Allah ya ce ba za su daidaita ba. La yastawi al-khabith wat tayyib. Allah ya ce aure da zina, Allah ya ce ba ɗaya suke ba. La yastawi al-khabith wat tayyib, lalacewa da kuma kyautatuwa, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Al-khabith shine duk abin da yake gurɓataccen abu ne. Harkar caca ta shiga, harkar kafirci ta shiga, harkar neman mata ya shiga, harkar cin riba ya shiga, harkar dukiyar haram ta shiga. Duk wata harka da take saɓon Allah ce, Allah ce ba ɗaya take da tsarkakakke ba. Allah sai ce walau a ajabaka kathratul khabis, kuma koda yawan gurɓataccen ya baka sha'awa, Allah ce ba ɗaya ba ne. Da naira 1,000 ta halal da 100,000 ta haram, Allah ya ce ba sa'o'in juna ba ne. Naira 1,000 ta halal da naira 100,000 ta haram, Allah ce ba za su taɓa daidaita ba. Alkhairinsu ba ɗaya ba ne, albarkarsu ba ɗaya ba ne, amfaninsu ba ɗaya ba ne. Amfaninsu ba ɗaya ba ne. Walau a ajabaka kasratul kabis, ko da yawan gurɓatattun ya baka sha'awa ya burge ka, Allah ce ba sa'o'i ba ne, ba da su taɓa daidaita ba, ba da su taɓa daidaita ba. Allah ya ce ka gaya musu la yastawil kabis wa tayyib, da gurɓatacce da mai kyau tsarkakakke, Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Da haram da halal ba ɗaya suke ba. Da haram da halal ba ɗaya suke ba. Ku ji sai Allah ya ce fattaqullaha ya ulil albab. Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankula. Ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankula. Ku ji tsoron Allah ya ku masu hankali. Allah ce la'allakum tuflihun, don ku rabauta. Allah ce ku ji tsoron Allah. Ka san hankali ba shine iya guga da iya karya hula ba. Ibn al-Qayyim ya ce hankali shine mutum ya iya rarrabe tsakanin abin da zai cuce shi da abin da zai amfane shi. Duk wanda ba zai iya rabe waɗannan ababa guda biyu ba, to ba da a ce yana da hankali ba. Bambance tsakanin abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Na biyu shine iya tursasa kanka zuwa ga abin da zai amfanar da kan, da kuma tursasa kanka guje ma abin da zai cutar da kai. Kuma koda kana iya gano wannan abin mai cutarwa ne, kuma kana iya gano wannan abin mai amfanarwa ne, amma idan ba za ka iya tura kanka zuwa ga mai amfanin ba, kuma ba za ka iya guje wa mai cutarwan ba, har yanzu baka zan mai hankali ba.
Saboda ka sai ka zam za ka iya rarrabe tsakanin abin da zai cutas da kai daga abin da zai amfanar da kai. Sannan kuma za ka iya tursasa kanka zuwa ga abu mai amfanin, ka kuma tilasta ma kanka guje ma abin da zai cutar da kai. Ka san wata idan za ta shiga ɗakin saurayin sai ta faki uwarta, sai ta faki ubanta, duk wani masoyinta sai ta ɓuya mishi, sai ta wuce ta tafi wajensa. Ai daga nan akwai alamar taɓewa. Duk duniya akwai mai son ki irin uwarki? Kuma a ce za ki yi wani abu ki ɓoye ma uwarki kuma ki ɗauka abin alheri ne? Uwar za ta tare miki alheri ne? Wuƙa ne ta ɗauka za ta ba ma wani ya cake ta. Inda ubanta ya gani da ya ƙwace, inda uwarta ta gani da ta ƙwace. Sai ta ɓoye wuƙan a hijabinta, sai ta je ta ba ma wadda ba dangin iya ba na baba. In ta ga ɗan anguwansu sai ta canza hanya, za ta je wajen wadda zai ɓata mata tarihinta. Ai daga lokacin da kika fahimci wannan abun baki so babanki ya sani, kawai ki gane wannan abin ba na masoyanki ba ne. Inda na masoya ne, babanki shine a gaba-gaba. Baki ganin idan da ki yi aure, babanki ya je ya saya miki gado, ya saya miki kaza, ya ma tambaye ki me kike so, ai saboda abun alheri. Al'ismu ma haka fi nafsik. Amma wannan abun kike ɓoye mishi kuma ki ɗauka wadda za ki yi connection ɗin da shi masoyi ne? A'a, in masoyi ne sai a haɗu ga ki ga shi ga baba. Eh, shi yasa duk wani fasiki, duk wani fasiki shi kuma babban damuwansa a duniya shine kar ya haɗu da babanki ko mamanki. Duk wani fasiki. Shi yasa in kina so ki gane ɗan iska, ko waya ya kira ki, ki ɗan yi wani hargowa haka ko wani magana irin miƙo min wani abu haka. In ya ce ke da waya, ki ce muna tare da mamana ne, zai kashe wayan ɗan iska. Eh, zai kashe. Ai ba zai yadda ya yi hiran da ke kusa da mamanki ba. Kina ɗaukan wayan kafin ku gaisa yake ce sanda dawowa, zai ce miki waye, ki ce babana ne, zai ce to sai an jima. Haka ne ko ba haka ba? Ɗan iska yana yadda ya yi waya da ita ne in tana kusa da babanta? In kin gane ɗan iska ne haka daki ya kina ɗaukan wayan ki ce mishi bari in baka mamana ku gaisa ko bari in baka babana ku gaisa, zai ce a'a bari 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 bari. Eh, to kina jin haka shegen ne. Eh, kina jin haka shegen ne. Eh, yana kiran ki kice mishi bari in baka babana ku gaisa. Eh, za ki ga ya damu ya rikice, baya so baya so. Ya fi so ya same ki free, ba kya kusa da babanki, ba kya kusa da mamanki, saboda ya miki iskanci da kyau. Haka ne. Allah ya sa mu dace. Gayu sun gano. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fattaqullaha ya ulil albab. Ku ji tsoron Allah ya ku masu hankali. Hankali shine jin tsoron Allah. Duk lokacin da aka ce ba za ka iya aikin da zai nisanta ka daga wuta ba, ba za ka iya guje ma aikin da zai kai ka wuta ba, ba za ka iya aikin da zai kai ka aljanna ba, akwai hankali? Na farko mutuwan nan dai ka san za ka mutu. Kabari dai kai ma babu ja in ja, duk jahilcinka ka san za a saka a kabari, kuma da a tambaye ka in baka amsa ba da a dake ka. To wadda bai ɗauki mataki akan wannan ba yana da hankali? Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali domin ku rabauta. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku dinga tambayan abubuwan da in an bayyana muku hukunce hukuncensu kuma zai kuntata muku, zai bata muku rai. Allah ce ku daina. Ɗaya daga cikin sababin saukar ayan shine kafin saukar ayan yawan tambayoyi har na amore ya yi yawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kawai mutum sai zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, me sunan babana? Ba an ce mishi ana mai wahayi ba? Annabi sai ya ce mishi sunan babanka kaza. Wannan kawai sai ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babana ya mutu tun lokaci kaza, yanzu yana ina? Wani da ya tambaya annabi ya ce mishi yana wuta. Hankali ya tashi ko bai tashi? Allah ya ce ku daina tambaya. Ta zama tambaya ce ta neman shiriya, tambaya ne na fahimtar addini. Ku daina tambaya da bashi da kan gado. Ku daina tambayar da in an ba ku amsar ta zai zo ya dame ku. To ka zo ka ce me waye babanka? Kai babanka da kake gidan shi ake cewa shine babanka, sai aka ce maka babanka ai wane ne ba wannan ba ne. An saka a rigima ko ba a saka ba? Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tasalu an ashiya, kar ku dinga tambaye tambayan ababa ba bisa tsari ba. In tubda lakum, kuma idan an bayyanar muku da ababen da kuka tambayan, tasu'ukum, hakan sai ya bata muku rai ya sa ku a damuwa. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, amma in fa kun tambaya lokacin da ake saukar da alqur'ani da muku bayani. Ku kame kanku, ku kame, ku gyara, ku gyara. Amma fa in kun tambaya da a baku amsa. To amma kar kuma fa a baku amsar, amsar ta zo ta dame ku. Jama'a muna fahimta? Afallahu anha, Allah ya yi afuwa akan abin da kuka yi a baya. Waɗansu malamai suka ce afallahu anha, Allah ya yi afuwa akan abin da bai sa ku tambayan ba, ma'ana ababen da ya yi shiru bai muku bayani akan su ba, ku wuce kuma ku wuce abinku. Amma kar ku dinga ƙwaƙulo hukunce-hukuncen da zai zama muku nauyi a kanku. Jama'a mun fahimta? Wallahu gafurun halim, lalle Allah mai gafara ne, Allah mai haƙuri ne. Qad sa'alaha qaumun, Allah ya ce hakika waɗansu mutane sun yi irin wannan tambayar. Ba ga irin tambayoyin da aka yi ta ma Annabi Musa ba. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, Allah ya ce ai hakika waɗansu mutane kafin ku sun yi ta irin waɗannan tambaye-tambaye wa manzanninsu. Saniya ce Allah ya ce a yanka, a gaya mana kalanta, a gaya mana kaza, a gaya mana launinta, a gaya ce musu aka yi kawai inna Allah ya amurkum an tadbahu bakara, kawai ku je ku yanka saniya, ku yanka saniya, ku yanka saniya. Suka ce a'a ma launuha, a'a ma kaza. Suka sai abun ya zama musu hukuncin sai ya musu nauyi da ƙyar da gumin goshi suka samu wannan saniyar. Kaga tambayoyinsu ya jefa su a cikin matsala. Allah ya ce karsa alhaqamu min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Sannan suka wayi gari suna masu kafirce ma Allah kuma akan abin da suka tambaya aka ba su amsa. Ba ga mutanen Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba, nan gaba kaɗan za mu zo. Su suka roƙi ma'ida da kansu minas sama. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Allah ce to akwai mutanen da suka gabace ku waɗanda suka yi ta irin waɗannan tambaye-tambaye sun ma asbahu biha kafirin, sannan kuma suka kasance masu kafircewa ga Allah akan abin da suka tambayan kuma aka ba su hukuncinsa. To sai Allah ya ce
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Allah.
Ya ce ƙarya ne, ma ja'alallahu min bahiratin, Allah bai sanya wata dabba, wata raƙuma wai sunanta bahira ba. Allah ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙage-ƙage ne irin na mushrikai. Allah ya ce kawai ƙage-ƙage ne. Za mu zo mu karanta a cikin Suratul An'am insha Allah yadda suke dabarbaru na danne na ƙasa da su da kuma zaluntan bayin Allah, duk kuma da sunan bautan Allah. To akwai raƙuman da aka ware, akwai wacce ake ce mata bahira. Ita bahira, waɗansu malamai suka ce ita ce wacce ta haifi wani adadin 'ya'ya. Akwai adadin haihuwan da idan raƙumar ta haifi wannan adadin, to sai a je a tsaga mata kunnuwanta, shine alamar ita yanzu ta zan bahira. To sai a ce wannan raƙumar an barta ma Allah ne. Madara da za a tatsa ba za a hau kanta ba, ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a yi kaza ba, duka ta zama na Allah ne. Kuma waɗansu ne ba suke amfani da wannan dama. Allah ya ce ƙarya ne, ma ja'ala Allahu min bahiratin, ba wata bahira, wala sa'ibatin. Sa'iba ita kuma waɗansu shekaru ne waɗansu malamai suka ce aka ɗiba, wadda in har ta kai waɗannan shekarun a raye to ta zama sa'iba. Ita ma ba za a ɗora mata kaya ba, ta zama raƙumar gumaka. Ba wani abu da za a yi amfani da shi daga jikinta. Wala wasila, Allah ce ba wata wasila wai da aka ce wannan an ware ta ne, ita ba a hawanta, ba a shan madaranta, ba a amfani da ita wajen wani abu da ake amfana. Allah ya ce ƙarya ne, babu wata wasila. Ita kuma wasila, waɗansu malamai suka ce raƙuma ce wacce ta haifi mace ta sake goya mace, ma'ana wadda ta jera 'ya'ya mata. To ita ma akwai iya ƙa'ida bisa al'adar maguzanci da suke da shi, wadda in ta kai to ita ma sai a salwantar da ita, a sadaukar da ita magumaka. Wala ham, haka nan ham, shi kuma namijin raƙumin ne, shi ma akwai wani adadin bayi bayi, ma'ana akwai wani adadin barbara da in yi aka samu waɗansu 'ya'ya na raƙuma daga tsatsansa, to shi ma ya zama shi kenan ya zama raƙumi na gumaka wadda ba za a hau ba, ba da a yi kaza ba, ba da a yi kaza ba. Jama'a mun fahimta? To haka dai suka yi ta ware irin waɗannan raƙuma da dabbobi, suna cewa ai waɗannan sun ware su ne ma Allah, a'a ana yanka su ne, ko kuma ana kai su ne, ko kuma ana sadaukar da dukkan amfanin su ne ma gumaka. Allah ce ƙarya ne, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Allah ya ce bari kawai dai, walakin alladhina kafaru, sai dai kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Allah ce suna kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah. Duk waɗannan bayanai Allah ce ƙarya suka shirya suka jingina shi ma Allah, amma babu ruwan Allah. Za ka ji a Suratul An'am har ma in ya mutu akwai wadda maza ne da su ci, akwai wadda mata ne da su ci, akwai wadda maza ne kaɗai da su ci banda mata. Da barbaru dai na zalunci kawai irin na jahiliya. Shi yasa duk wanda ya ƙi shari'ar Allah to ya haɗu da shari'ar zalunci. Idan za a yi shari'a ta musulunci duk duniya ba mai danne ka, duk duniya ba mai danne ka. Amma in ka ce shari'a ce ba ta Allah ba, to ai wadda suka tsaran su ma su ne na farkon ba kansu kariya a cikin doka. Ba ka ganin yadda dokoki in ba na Allah ba, talaka mai ƙaramin ƙarfi shi yake ɗanɗana kudarsa. Duk dokokin akan talaka suka kare. Amma in ta Allah ce, ba bambanci tsakanin ɗan shugaban ƙasa da ɗanka. Kuma haka da ai, haka da ai. Allah ya ce walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib, sai dai waɗanda suka kafirce ma Allah suna kirkiran ƙarya suna ɗora shi ga Allah subhanahu wata'ala. Wa aktharuhum la ya'qilun. Allah ce mafiya yawan su ba su hankalta. Ƙara mana ɗaya arma.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
To waɗannan gurɓatattun mutane, Allah ce wa idza qila lakum ta'alu ila ma anzalallah, idan aka ce musu ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, zuwa ga abin da Allah ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta'alu ila ma anzalallah, Ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ba Alkur'ani kenan ba? Wa ila rasul, ku zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci tsakaninku. Qalu, sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu fa ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu akai. Gargajiya kenan. Gargajiya kenan. Hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu fa ya ishe mu abin da muka samu iyayenmu akai. Allah sai ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Allah ce ko da iyayensu ubanninsu la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, jahilai ne, wa la yahtadun, kuma ba su shiryuwa, ma'ana ba su kan shari'a. Allah ce haka da su bi abin da iyayensu suka zo su suka tafi a kansa. Inna wajadna aba'ana ala ummati, sukan ce mun samu iyayenmu ne akan wani addini. Inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun samu iyayenmu akan wani addini. A ai tun da mahaifinka ba annabi ba ne, to ka bi addinin Allah kawai. In ya dace da addinin Allah shi kenan, in ya ɗan ratse kai sai ka bi kan hanya sai ku tafi abinku. Amma ka ce abin da ka samu iyayenka a kai shi za ka tafi a kai, wannan kuskure ne, wannan gargajiya ce, ba daidai ba ne. Dalili shi ke nuna abu daidai ne, ba baba ne ya yi ko wane ne ya yi ba. Idan baba ya yi, dalili ya tabbatar, shi kenan sai ka bi abin. Ba ka bi shi ne don babanka ya yi ba, ka yi shi ne don dalili ya tabbatar da shi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce a walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayensu ubanninsu la ya'lamuna shay'an, ba su san komai ba, wa la yahtadun, kuma ba su kan shari'a. Allah ya ce haka da su yi ta bin su. Allah ya samu dace. To jama'a sai mu kwana anan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.